Ministan harkokin tsaro na Najeriya Christopher Musa ya jaddada aniyar Najeriya wajen ci gaba da samar da kyakkyawar dangantaka don bunƙasa harkokin tsaro tsakanin Najeriya da ƙasar Ingila. Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da ƙudurin da shugaban ƙasa ya aika don zama doka na samar da 'yan sandan jihohi a ƙasar nan. Mataimakin Sufeta Janar ɗin 'yan sanda na Najeriya da ke kulawa da shiyar arewa maso yamma ya gudanar da wasu ziyarar ayyuka a jihar Kebbi. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Ministan harkokin tsaro na Najeriya Christopher Musa ya bayyana jajircewa da ma mai da hankali da aniyar ƙasar nan wajen ganin ta ci gaba da samar da kyakkyawar dangantaka da ƙasar Birtaniya, musamman ma a ɓangaren harkokin tsaro, don hakan ya taimaka mata wajen daƙile matsaloli na tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan. Christopher Musa ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi wata tawaga daga ƙasar ta Birtaniya ƙarƙashin jagorancin mai bayar da shawarwari a ɓangaren harkokin tsaro ga ƙasar, Jonathan Powell. Ga ci gaban rahoton.
Tawagar Birtaniya tana Najeriya ne domin halartar tattaunawar haɗin gwiwar tsaro da kare ƙasa tsakanin Birtaniya da Najeriya karo na huɗu. A yayin ganawar manyan jami'an, Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya jaddada mahimmancin ƙara ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu, musamman a fannoni masu mahimmanci kamar yaƙi da ta'addanci, samar da bayanan sirri da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin. Ya bayyana cewa Najeriya tana da matuƙar daraja dangantakarta ta tarihi da kuma dabarun tsaro na Birtaniya. Bisa ga yarjejeniyar haɗin gwiwa da ke tsakanin ƙasashen biyu, ministan da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan tsaro na Birtaniya, wanda ke ziyarar aiki a Najeriya, sun amince da sake duba dukkan yarjejeniyoyin fahimtar juna da ke tsakaninsu. Bitar za ta mayar da hankali ne kan sabunta ƙa'idojin tsaro, faɗaɗa shirye-shiryen horarwa na jami'an tsaro, ƙara haɓaka ƙwarewa da ƙarfin rundunonin sojin Najeriya. Wannan ganawa ta gudana ne a fagen tattaunawa ta kwanaki 2 da aka shirya a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro da ke Abuja. Taron ya samu jagoranci daga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, tare da takwaransa na Birtaniya Jonathan Powell. Tattaunawan ta yi nasarar shimfiɗa ingantaccen tsari da ajandar haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Birtaniya, wanda zai ci gaba har bayan shekara ta 2026. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da ƙudurin nan don ya zama doka da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa mata na ganin an samar da gyare-gyare a kundin tsarin mulkin ƙasa da zai bayar da dama wajen samar da 'yan sandan jihohi. Wannan na ɗaya daga cikin matakai da ake ɗauka wajen ganin an samar da wani sauyi da ake sa ran cewa zai taimaka wajen daƙile ƙalubale da ya jibanci harkokin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan. A wani ɓangare na ƙoƙarin da ake ci gaba da yi don samar da ribar demokuraɗiyya ga al'ummar ƙasar nan, musamman ma mazauna birnin tarayya Abuja, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wasu sababbin hanyoyi a babban birnin tarayya Abuja. Sabuwar hanyar da aka ƙaddamar, wadda tagwayen hanyoyi ce aka samar, an samar da ita ne daga Kuje zuwa Gwagwalada, don hakan ya taimaka wajen sauƙaƙa wa al'ummar wannan yanki gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum da ma bunƙasa harkokin noma. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shine ya wakilci shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen ƙaddamar da waɗannan ayyuka. Al'ummar mazaɓar sanata na shiya ta ɗaya na jihar Kaduna sun yaba wa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani dangane da irin ayyuka da yake gudanarwa daban-daban a jihar.
Da zummar bunƙasa rayuwar al'umma, tallafawa rayuwarsu da sauƙaƙa musu halin kunci da suka tsinci kansu ciki. Al'ummar sun bayyana haka ne yayin tattaunawa da suka yi da gidan talabijin na ƙasa a yayin wata ziyarar ayyuki da aka kai yankin nasu.
Binciken ayyukan yana da nufin samun bayanai kai tsaye kan tsarin ayyukan gwamnati da tsare-tsaren da ke gudana a yankin shiya ta ɗaya na jihar Kaduna. A ƙaramar hukumar Giwa, tawagar ta ce gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya samu nasarori na musamman ta hanyar dawo da harkar noma, harkokin kasuwanci, gina hanyoyi a cikin garuruwa da sake gina gada a kan titin Maraban Yakawada zuwa Ƙaya.
Gwamnatin nan ta jihar Kaduna, babu abin da za mu ce mata sai godiya. Don saboda mutanen ma da suka rarrasu a nan sakamakon rashin yin wancan aiki ba ma su adadi. Mota ta zo ta fada, mashin ya zo ya fada, amma kuma yanzu don Allah don Annabi muna godiya a gwamnatin jihar Kaduna akan wannan adalci da ta mana akan wannan aiki. Allah ya saka mata da alkhairi.
To wannan gada ai ta samu ma kowa sauƙi wanda ke wannan yankin. Saboda wanda zai yi hitan kayan shi, amma kuma yanzu zai zo ya hau wannan gada ya je inda zai je, ai kaga babu wani abu da zamu ce sai godiya, Allah ya saka da alheri.
Sannan kuma suka yaba ma gwamna Uba Sani kan ƙoƙarinsa na sauya fuskan ayyukan karkara, inda suka bayyana wannan ta wajen gudanar da ayyuka iri daban-daban, asibitoci da harkar noma. Kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Kaduna tare da kwamishinan lafiya waɗanda suka kasance cikin zagayen duba wuraren sun sake nanata cewa gwamnatin Uba Sani za ta ci gaba da ba da fifiko ga ayyukan samar da ababen more rayuwa da za su inganta tattalin arziki, ƙarfafa harkokin jin daɗin al'umma da kuma inganta rayuwar mazauna jihar.
Kamar yadda kuke gani, wannan asibiti ne, babban asibiti wanda tana ɗaya daga cikin guda 16 wanda Distinguished Senator Uba Sani yake gyarawa. Gyaran nan ba wai fenti ba ne kawai, a'a, gaba ɗaya asibitin aka sauke kwano, aka sake wunduna, aka sake kayan, aka zuba kayan aiki na zamani, sannan da motoci, wato ambulances, motar ta ko ta kwana, da kuma inganta albashin ma'aikata.
Tawagar binciken ayyukan ta kuma kai ziyara ƙananan hukumomin Makarfi da Ikara, inda suka shaida cewa akwai ci gaba mai daidaituwa daga ƙasa zuwa sama. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin, sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran Waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a kodayaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke wuri da rani.
Su yi muku fashin baki domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan domin ku faɗaka ku amfana.
To madalla, barkam da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. A ƙoƙarin da take yi na yaƙi da ma daƙile dukkan wasu matsaloli ko ƙalubale na tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, rundunar 'yan sanda ta Najeriya na ci gaba da ɗaukan sababbin matakai da za su dace da zamani wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro a ƙasar nan. Mataimakin Sufeta Janar ɗin 'yan sanda na Najeriya da ke kulawa da shiyar Arewa ta Yamma shine ya bayyana haka yayin wani babban taron masu ruwa da tsaki da ya jagoranci gudanarwa a jihar Kebbi. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu na da ƙarin bayani.
Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da shiyar Arewa maso Yamma, Suleiman Muhammad Abdul, ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro a garin Birnin Kebbi da nufin lalubo hanyoyin magance matsalolin da suka daɗe suna addabar jama'a. Taron, wanda ya gudana a cikin yanayin tattaunawa kuma ya ɗauki kusan awoyi 5, ya haɗa da jami'an tsaro, sarakunan gargajiya, manoma, makiyaya da ma sauran masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro domin tattaunawa kan hanyoyin da suka dace na tunkarar sababbin barazanar tsaro. Da yake jawabi a lokacin taron, mataimakin Sufeto Janar ya bayyana cewa rundunar ta 'yan sandan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Rilwan Disu na ƙara ƙaimi wajen amfani da fasahohin zamani, ciki har da fasahar basirar wucin gadi wato AI intelligence, tare da aiwatar da tsarin aikin 'yan sanda na haɗin gwiwa da al'umma wanda ke ƙarfafa haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da jama'a. Ya kuma tabbatarwa mahalarta taron cewa rundunar na gudanar da sababbin manufofi da dabarun aiki domin inganta tsaron rayuka da dukiyoyi, tare kuma da yaƙi da aiwatar da laifuka yadda ya kamata.
Da gani kaga kowa ya fita yana murna, dan mun faɗa wa kanmu gaskiya, ba ƙarya muka yi ba. Mun zauna, kowa ya san me ya kamata idan a kafa tsaro a Kebbi. Mun nuna mun gano kuskuren da muke, su ma sun gano. Dukkan janar gaba ɗaya yanzu muna aiki tare don mu tabbatar da tsaro ko ina da ko ina. Kowa yana cikin murna, da traditional rulers mu, sarakuna, da kungiyoyi, da 'yan jarida da sauransu. Kowa ya faɗi bakin shi da sauran ma'aikata, kuma mun ɗauki darasi, muna aiki a kai insha Allah.
Mahalarta taron sun yaba da irin wannan shiri, inda suka bayyana shi a matsayin wanda ya zo a lokacin da ake matuƙar buƙatar shi wajen ƙarfafa tsaro a faɗin jihar. Daga Birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labarun NTA.
Mataimakin Sufeta Janar ɗin 'yan sanda na Najeriya da ke kulawa da Arewa maso Yammacin Najeriya, ya Suleiman Muhammad Abdul, ya bayyana aniyar rundunar 'yan sandan na ɗaukan dukkan matakai da suka dace wajen ganin an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Mataimakin Sufeta Janar ɗin 'yan sandan ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar aiki da ya kai jihar Kebbi. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu na da ƙarin bayani.
Yayin ziyarar tantance ayyukan tsaro, mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da shiyar Arewa maso Yamma, Suleiman Muhammad Abdul, ya halarci bikin yaye sabbin jami'an 'yan sanda guda 436 da aka sake horaswa. Jami'an sun samu horo na musamman kan dabarun aiki na tsaro domin ƙara inganta rigakafi da kuma gaggawar ɗaukar mataki kan aikata laifuka. Har ila yau, mataimakin Sufeto Janar ɗin ya ƙaddamar da sashen amsa miyagun laifuka na rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi, tare kuma da samar musu da motoci da kuma baburan aiki domin ƙarfafa kai ɗaukin gaggawa da kuma aikin leƙen asiri a faɗin jihar.
Suna ƙoƙarin su, kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa. San matsalar aikata laifi Ba abu ne da za a iya karar da shi ba, amma za a rage shi zuwa inda za a iya ba zai cutar da mutane ba. Wanda ƙoƙari shi Inspector General kenan na 'yan sanda.
Da yake jawabi a yayin ziyarar, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi, Umar Muhammad Hadejia, ya yaba wa Sufeto Janar na 'yan sanda bisa ga ci gaba da aiwatar da gyare-gyaren da yake yi na ƙoƙarin inganta rundunar a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ya bayyana cewa rundunar a jihar Kebbi ta samu gagarumar nasara yaƙi da masu aikata laifuka a watan da ya gabata, inda ta samu kame mutane 14 da ake zargin cewa 'yan ta'adda ne, tare kuma da hallaka wasu da dama. Wannan ziyara na daga cikin ƙoƙarin babban hedikwatar 'yan sanda ta ƙasa na duba yadda ayyukan tsaro ke gudana tare da ƙarfafa ƙwarewa da kuma ingancin aikin 'yan sanda a sassa daban-daban na ƙasar nan. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Masu nuna goyon baya da tsayawa takarar neman shugabancin ƙasa na Gbenga Hashim a jihar Jigawa sun ci gaba da yin kururuwa tare da ci gaba da nema mai cikakken goyon baya wajen ganin cewa ya yi nasarar lashe babban zaɓe na Najeriya da ake shirye-shiryen gudanarwa. Masu nuna goyon baya sun haɗu ne a jihar Jigawa yayin wata ganawa da suka yi. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da ƙarin bayani.
Da yake jawabi a wurin taron, mai kula da shirin Hashim Progressive Movement, Abdulrazak Hassan, ya jaddada kishin ƙasa, jajircewar Hashim wajen bunƙasa ci gaban ƙasa da kuma gudunmawar da yake bayarwa ga jin daɗi da walwalar al'ummar Najeriya. A cewarsa, waɗannan halaye sun ci gaba da jawo masa gagarumin goyon baya na jama'a tare da ƙarfafa kiraye-kiraye da ake yi masa na neman mukami mafi girma a siyasar ƙasar nan.
Mun ɗauko tallan zuma ne farar saƙa, ba tallan turmi muka to ba. Dr. Gbenga Hashim, duk cikakken ɗan Najeriya ko cikakken ɗan Arewa ya san wane ne shi. Ainihinsa Bakabe ne, mutumin Arewa ne tsantsa, kuma babu abin da zaka gaya masa a Najeriya banda kishi. Kishin Najeriya, tun da ya tashi yake kishin Najeriya. To yanzu kuma lokaci ne ya yi da mu ma za mu saka masa da alkhairi da irin abubuwan da yake wa al'umma, da yadda muka karance shi yana yaƙi da zalunci, yana yaƙi da jahilci, yana yaƙi da lalaci. To mu ma kuma za mu goyi bayan ƙudurinsa.
Mahalarta taron sun fito daga dukkanin ƙananan hukumomi 27 da suke faɗin jihar Jigawa sun yi alkawarin yaɗa hangen nesa da manufofin siyasar Hashim a lungu da saƙo na jihar Jigawa, tare da ƙara ƙaimi wajen wayar da kan jama'a na tattara goyon baya daga matakin ƙasa kafin dukkanin wasu fafatawa na siyasa da za su zo nan gaba.
Alhamdulillahi, ni da farko ina miƙa godiya ta ga al'ummar jihar Jigawa da suka karɓi wannan tafiya 100%. Ina kuma miƙa godiya ta ga shi shugaban ƙasa mai zuwa in Allah ya so, Gbenga Olawepo Hashim, da ya ga dacewar ya aiko wakilci Jigawa. Wakilci ya zo ya gaya Jigawa take tafiya, saboda yana tsammanin Jigawa nan insha Allahu tafiya ce mai kyau, wato mutane ne masu amana, mutane ne masu kima, mutane masu daraja. Ya kuma tabbatar da karɓar wannan tafiya, ya kuma tabbatar da goyon bayansa ga gare su.
Mun ga abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu saboda muna buƙatar canji da dama gaskiya. So shi ya sa muka duba, muka ga halayen shi, muka ga ya cancanta mu ba shi dama domin ya zo ya mulki ƙasarmu, ya ba mu tsaro, ya ba mu kulawan da wanda ba mu samu ba a yanzu.
Magoya bayan sun bayyana ƙwarin gwiwarsu na cewa Hashim yana da kyawawan halaye na shugabanci da ake buƙata domin magance ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta tare da jagorantar Najeriya zuwa ci gaba mai ɗorewa da haɗin kai. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni, inda za mu kalli harkokin wasanni na dawaki da aka gudanar a jihar Kano.
Gasar tseren dawakai ta kwanaki 3 ta samu halartar mahaya daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma ƙasashen waje, inda suke fafatawa domin samun nasara a rukunai daban-daban.
Babban abin da ya sa gasar ta bana ta yi fice shi ne ƙaddamar da ƙofar fara tseren dawaki a karo na farko a ƙungiyar tseren dawaki ta Kano, wani mataki da aka ɗauka domin inganta tsarin gasar tsere da daidaita ta da ƙa'idojin tseren dawakai na duniya.
Come on, Bororo! Come on, Bororo!
Akwai kofuna da dama da ake fafatawa a kansu, ciki har da kofin Sarkin Ƙaraye, kofin tunawa da marigayi Hassan Naif, kofin tunawa da marigayi Malam Aminu Kano, kofin tunawa da marigayi Alhaji Isiyaka Rabi'u da kofin tunawa da marigayi Bala Manzo da makamantansu. A rukunin kofin Sarkin Ƙaraye, wanda ya zo na farko ya samu kofi tare da kyautar naira 400,000, yayin da sauran rukunan ma ke da kyaututtuka da karramawa ga waɗanda suka yi fice a gasar. Da yake jawabi a wajen taron, Sarkin Dawakin Nufe kuma shugaban sashen shirya gasar tseren dawaki ta ƙasa, Abubakar Mustapha Dangi, ya bayyana ƙaddamar da ƙofar fara tseren a matsayin babban ci gaba da ke nuna ƙoƙarin da ake yi na zamanantar da harkar tseren dawaki a ƙasar nan.
Shi wannan starting gate ɗin shi kaɗai ne na'urar da ake amfani da shi a duniya gaba ɗaya wanda zai nuna lalle lalle wannan sukuwan nan kowa an ba shi haƙƙinsa, lokaci ɗaya aka tashi, ba dokin da ya bar wani, ba wani doki da ya tare wani.
Ana ci gaba da gudanar da gasar a Kano, inda mahalarta ke fafatawa domin lashe manyan lambobin yabo a wani yanayi da masu shirya gasar suka bayyana a matsayin bikin nuna al'adar tseren dawakai mai ɗimbin tarihi a Najeriya. Auwal Salisu, labaran NTA.
Sai kuma labaran harkokin ƙasashen waje tare da abokiyar aiki Rukayya Najahid.
To madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Rukayya Najahid zan gabatar. Farashin mai ya fara sauka a kasuwar duniya bayan buɗe mashigar Hormuz sakamakon cimma yarjejeniyar Amurka da Iran na tsagaita wuta. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Yayin da ƙarin tankokin dakon mai ke fita daga mashigar ruwa na Hormuz, farashin mai ya ragu zuwa mataki da bai kai ba tun kafin a fara rikicin Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Yarjejeniyar farko da aka cimma a makon da ya gabata tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran domin dakatar da yaƙin ta ba da daman sake buɗe zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz. Wannan mashiga na da matuƙar muhimmanci wajen jigilar makamashi zuwa sassa daban-daban na duniya. A safiyar ranar Alhamis, farashin gangar man Brent ya kai kusan dala 72, daidai da farashin da yake kafin a fara hare-hare kan Iran. Farashin makamashi ya yi tashin gwauron zabi ne bayan da Iran ta mayar da martani game da hare-haren, inda ta kai farmaki ga wasu ƙasashe maƙwabta tare da rufe mashigar Hormuz na wani lokaci. A sakamakon haka, farashin ɗanyen mai na Brent ya haura zuwa kusan dala 120 kan kowace ganga, lamarin da ya ƙara matsin lamba ga tattalin arzikin ƙasashe da dama na duniya. A halin yanzu, Hukumar Kula da Harkokin Ruwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana jagorantar aikin fitar da ma'aikatan jiragen ruwa kimanin 11,000 daga cikin kusan jirage 600 da suka maƙale a mashigin. Duk da cewa an tsagaita wuta na tsawon kwanaki 60, har yanzu akwai fargaba game da zaman lafiya mai ɗorewa. Saboda haka, Hukumar Kula da Harkokin Jiragen Ruwa ta Duniya ta bayyana cewa za ta fitar da jiragen a hankali domin kaucewa duk wani harin karo ko haɗari a cikin mashigan.
Iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a labaran ƙasashen ƙetaren namu. Yusuf, gare ka.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin hasashen yanayi na ranar Juma'a 26 ga watan Yunin shekarar 2026. Da haka muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu A dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Har ila yau kuna iya kasancewa tare da mu kai tsaye a manhajar nan ta Oya Watch a taƙaice.